Abin da muka tattauna a baya dangane da abin da ya shafi cewa shubuha duhu ce, domin wani abu take sa kamar yana take sanya maka a ido. Ka tambayi wanda yake yana da yanar ido yadda ganinsa yake da wanda kuma saurayi yake gagar ba shi da komai a idonsa, kalau yake ma ko gilashi baya buƙata. Kaga ganin su da yadda suke ganin abu dara-dara daban da wanda yake da yana, daban da wanda ma yake buƙatar gilashi, wanda da zai cire shi in rubutu ne a nesa haka zai gan shi a harhaɗe. Ai akwai bambanci tsakanin kallon. To menene zai sa kallon nan ya bambanta? Gwargwadon irin hasken da ke zuciyarka. In wani abu ya zo da zai sa maka shubuha, ka riƙa kokonto akan Allah, kokonto akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kokonton tashin alkiyama, kokonton hukunce hukunce, kana jin kamar wani abu na musulunci bai gama maka ba, akwai wani abin da ba haka ya zo ba. Wani lokacin kakan samu mutane, wani lokacin mutum yakan auna abubuwa da abin da ransa yake so, ko saboda sabo ko saboda wani abu, sai ji shi dai ina ma shari'an nan da za ta zama haka misali yadda yake so. To duk wannan shubuha ce, shubuha ce, duhu ne na shubuha. Idan mutum na son maganinsa shine ya karɓi addinin Allah yadda yake, ya samu yaƙini a kansa, sai ga Allah ya raba shi da irin wannan shubuha din, ba zai same ta ba. Allah mana maganin shubuha a zuciya. Kullum muna faɗar wannan. Yanzu idan ka duba yadda Allah maɗauki, na taɓa gaya mana wannan ba sau ɗaya ba, in ka duba ƙur'ani ka karanto shi tiryan tiryan daga farko, mutanen ko nau'in mutanen da aka fara yaba a ƙur'ani su waye? In ka ɗauko ƙur'ani ka karanta alhamdulillahi rabbi, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin, Bismillahir rahmanir rahim, alif lam mim, dhalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Sai me? To shine waɗannan alladhina yu'minuna bil ghaibi, su ne waɗanda Allah ya fara yabon su, ya faɗe su da sunan yabo. Wancan ko hanya siratal ladina an'amta alaihim, wannan bayanin siratin ne ba bayanin mutanen ba ne. Kun fahimci abin? Yawa, shi yasa malamai suka ce farkon wanda aka yabe su a Qur'ani su ne alladhina yu'minuna bil ghaibi, saboda muhimmancin mutum ya imani da gaibi. Kada ka ce dole abu sai ya daidai da hankalinka a musulunci sannan ka karɓa. Ka yadda da duk abin da Allah ya faɗa shine gaskiya. Inda ka fahimta daidai shikenan, inda baka fahimta ba tambayi malamai. In malaman ma ba su fahimci abin baka tambayi wasu malaman, haka haka. Sannan a ƙarshe in ma baka gama fahimtar ba dai ka ce me? Amanna bihi kullum min indi rabbina wa ma yadhakkaru illa ulul albab. To in mutum yana da irin wannan, wallahi shine yake samun yaƙini. Shi yasa ku duba ku ga a rayuwar magabata, ku kwatanta irin imaninsu da irin imaninmu na yanzu. Imanin sahabbai, sahabban manzo Allah sallallahu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya musu abu, ba sa taraddudi, karɓa suke yi, suna karɓa kuma sai Allah ya musu mu'amala gwargwadon wannan karɓar da suka yi. Amma mu yanzu sai ka ga mun ji abin da Allah ya ce, mun ji maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma sai ga ana ta kokonto, sai a ce sai an gwada. Sai ka ga mutum yana jin daɗi daga an ce ga wani bincike ya faru, ɗan adam a bincikensa na ilimin zamani ya gano wani abu da ya dace da Alƙur'ani, sai mu ta murna muna ta farin ciki. Ko sai a ce ga turawa ma sun gano abu kaza daidai ne, sai kai murna cewa ga wani abu ya gano mana cewa Qur'ani ashe daidai ne. Ka fahimci? Ba wai ina nufin kana da kokonto ba ne, amma kana samun wannan murnan ne saboda yaƙinin ka dangane da wancan din. Ba zan ce babu ba, akwai yaƙini, amma darajar ba ɗaya ba ce. Yauwa, da masu yaƙini kwata-kwata ba su da tantama akan abin da Allah maɗauki ya faɗa, ba sa buƙatar in bincike sabo na zamani ya binciko, su ko da za su yi murna, murnar da za su yi ta ƙara musu imani ce da natsuwa da Alƙur'ani, ba wai ƙara gaskata cewa ƙur'anin da suna da ɗan kokonto yanzu ya ƙara bayyana musu ya ce a to bari mu ƙara yadda da wannan ba. Ana samun dai wancan, ana samun. Kun fahimci abin da nake nufi? Menene abin da ya jawo Sayyidina Abubakar ya cancanci sunan As-Siddiq? In an ce As-Siddiqu, dama ba wai mai gaskiya ba ake nufi, mai faɗin gaskiya ba, a'a, mai yawan gaskatawa. Yawwa, daga saddaqa ne. In an ce saddaqa yusaddiqu fa huwa abin nan musaddiqun, masdarinsa shine tasdiqi. Tasdiqi ko shine ya zama an faɗa ka yadda, an faɗa ka yadda, ba tare da bincike ba.
Inda zamanin yanzu ne ake saukar da Alkur'ani, galibin mutane sai sun tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, me yasa wuri kaza aka ce kaza amma wuri kaza ba a ce kaza ba? Sahabbai ba sa wannan tambayar. Ana faɗar abu sun sallama. Kuma duk mu'amala da Allah ke musu ta hanyar irin waɗannan abubuwan, sai ga Allah ya musu mu'amala ta wannan karamar waliyai din da girmama su da sauransu, saboda ƙarfin yaƙinin ne. Ba mutumin da ke samun kusanci da Allah fa in yana da kokonto akan Allah ɗin. Allah ba zai jawo ka kusa da shi ba alhali akwai abubuwan da ya faɗa kana da kokonto, kana jiran sai wani abu ya proving cewa haka ne. Ana son mutum ya karɓa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya Isra'i, ya yi mi'rajin nan, da ya dawo, ba shi da abin nan mushrikai suke gaya wa Sayyidina Abubakar, kaji abokinka yana cewa ai ya je Baitul Maqdis ya dawo, tafiyar da muke yi a wata guda shi gashi ya je ya dawo. Yace musu tun bai haɗu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji ba, shi agun mushrikan ya fara jin labarin. Amma sai ce musu in dai ya gaya muku cewa ya je to ni na yadda. Sai da ya zo gun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ji i gashi an saukar ma da Qur'ani da aya subhanallazi asra da sauransu da sauransu. Sannan ya ji, kaga ya gaskata daga bakin cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine kaza ba tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ya gaya masa ba. To irin wannan shine ake samun yaqini. Amma idan kullum Allah zai faɗa kana dan baina baina haka, to darajarka ba a ce wai kana da baka da imani ba. Ku fahimci abin, mustawa ne, daraja daraja ne, hawa hawa na imani. Kowa imaninsa daban, wani ya fi na wani. Allah ba mu babban imani, ya ƙara mana kuma sakankancewa da shari'arsa.